Bariki da Kuɗi, kashi na 15. Juyawa kawai ta yi cikin bedroom, daman ta yi packing ɗin kayanta gaba ɗaya. Wannan ranar kawai take jira. Janyo akwati ta yi har guda huɗu ta ajiye a falo tana ɗaukan waya. Alhaji Ado ta kira, bugu ɗaya ɗauka, ta ce, "Baby, ka zo ka ɗauke ni. Yau fa ya sake ni. Yanzu ya dawo." Dariya Alhaji Ado ya kannan ya ce, "Yanzu haka? Ina bakin gate. Ke kawai nake jira." Shawayar ta yi. Kannan ta so fita da kayanta bakin gate tana saka a bayan mota. Kannan ta shiga motar suka bar unguwan, ɗaya daga cikin gidajensa ya kai ta. Kannan ya ce sai zuwa yamma zan da, duk abin da take buƙata kawai akwai shi a cikin gida. Zagayawa gidan ta yi gaba ɗaya, masifar haɗuwa da kyau. Komi tsaf, babu datti. Wanka ta yi kannan ta saka kayanta ta zauna a falo tana kunna TV. Wayarta ta ɗauka kannan ta kira namban ƙawarta. Bugu ɗaya ta ɗauka, bayan sun gaisa ta ce, "Laure, ki kai wa inna waya, magana nake son yi da ita." Laure ta ce, "Hajara, yaushe za ki turo min da kuɗin mota na zo gidanki? Wallahi na gaji da zama haka, ko bariki da kuɗi ne in fara." Hajara ce, "Kar ki damu Laure, in dai kuɗi ne kike so to ki shirya kawai, gobe ki hawo mota zan turo miki da kuɗi ta account. Ki bai wa inna 200,000, ki ɗauki 150,000, ki bai wa iyayenki 100,000, ki hau mota da sauran kuɗin." Wani ihu Laure ta saki kannan ta ce, "Godiya nake ƙawata, Allah ya ƙara arziki. Bari na je gida yanzu na kai mata wayar." Ta kashe tare da turawa Hajara account number ta, sai ga kuɗi sun faɗo. Wurin mai POS ta je ya bata kuɗin kannan ta wuce gidan Hajara ta baiwa Inna Talatu kuɗi, ta kira Hajara ta haɗa su. Innan take gaya mata aure za ta yi amma bata sanar da ita saurayi za ta aura ba. Hajara kuwa ko a jikinta cewa ta yi Allah ya bada sa'a. Bayan sun gama wayar, Inna ta karɓi namban Hajara ta saka a wayarta kannan Laure ta bar gidan. Gidansu ta je ta baiwa Inna ta kuɗi, ta ce Hajara ce a kawo musu. Ta bata kuɗin motan, gobe za ta kama hanyar Abuja. Wata 2 za ta yi tare da Hajara za su dawo. Sosai Inna ta ji daɗin kyautar, damar Laure ce da Hajara suke ci da gidan. Bayan tafiyar Hajara nauyi yayi wa Laure yawa. Wani lokacin suna kwana ba su yi abinci ba, sai dai su sha garin rogo su kwanta. Addu'a sosai ta yi wa Laure. Washe gari har tasha suka raka ta, ta shiga mota aka kai ta cikin garin Sokoto, a nan ta hau motan zuwa Abuja. Ba su isa ba sai ana kiran magariba. Ta kira Hajara ta sanar da ita. Alhaji Ado ta kira, ya tura direba ya ɗauko Laure a tasha ya kai ta gidan Hajara. Ɓangaren Samha kuwa, lokacin da suka tashi shiga barci ta ɗauko galan ɗin rubutu ta zuba mai a kwaf ya sha kannan ta shafa mai jikinsa. Ba su jima da kwanciya ba jikin Amar ya dinga jijjiga yana fitar da wani zafi, idonsa na zubar da hawaye. Gaba ɗaya Samha ta rikice, da gudu ta fita fat ɗin Haidar tana buga ƙofa. Yana fitowa ta ja hannunsa tana gwada mai hanyar fat ɗinsu. Yana tambayar ta lafiya amma ta kasa magana. Tare suka shiga, lokacin har Amar ya soma jijjiga, shi Haidar kuka kawai yake kafin ya ji kamar zuciyarsa ta buga. Ruwa ya ɗauko a firij ya zuba mai, sauke ajiyar zuciya a hankali. A hankali ya buɗe eyes ɗinsa da suka yi sauya launi zuwa ja. Kallon Samha kawai ta yi tana faɗa jikin shi tare da sakin kuka. Haidar ko fita ya yi falo suka kwanta, zuciyar shi cike da fargaban abin da ke faruwa da ɗan uwansa. Washe gari da safe babu yanda Samha bata yi Amar ya sha rubutu ba amma ya ƙi. Haidar ya ce ta rabu da shi. Momi aka kira ta sanar da ita abin da ya faru, ta ce za ta zo yanzu wurin Malam Jatau ta biya ta sanar da shi. Ce ai na sanar da ke komai na iya faruwa, guba ce mai cin jiki ta zuba cikin rubutun. Saboda haka sai aka sake bashi wani garin magani, ta ce a yi wa Amal wanka da shi, a zuba sauran cikin zuma a bashi cokali ɗaya. Zuwa kwana 3 duk gubar da ta ratsa jikinsa za ta fita. Sannan ya bada wata laya ce Sama ta saka ko a gefen kujeran falo ne, da izinin Allah Sara ba za ta kuma samun damar shigowa fat ɗinsu ba. Momi ta karɓa kannan Najib ya kawo ta gida. Zaune ta same su a falo, Amal na kwance kan doguwar kujera. Sama ta rufa mai bargo saboda zazzaɓin da ke jikinsa. Bayan sun gaisa Momi ke yi mata bayanin abin da malam ya ce. Sama ta ce, kan uba wallahi Momi sai na kashe matar nan za ta yi hankali. Wannan wani irin zalunci ne wannan, saboda Allah duk tsayar da ta shuka bai ishe ta ba sai ta da ta ƙarasa muguntar. Momi ta ce ki yi haƙuri Samha. Ba ka biye ma mugu wani lokaci ba don tsoro kake ja da baya ba, a'a saboda ka ci maganin zama da shi. Ki saka mata idanu har zuwa wani lokaci, akwai abin da nake so mu aiwatar. Samha ta gamsu da zancen Momi, ta ce shi kenan Momi, Allah ya bamu nasara a kanta, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Suka amsa da amin. Najib kuwa da Dr. Zaid ya kira Ya zo ya duba Amar, ya mai allura, kannan ya bashi magani. Momi kuwa ranar gidan ta wuni, basu tafi ba sai dare. Daɗi Najib ya zo duba Amar, ya mai addu'a sosai, kannan suka tafi. Samha ta yi wa Amar wanka da magani ta bashi ya sha, kannan suka kwanta, ta yi mai addu'a sosai ta shige jikinsa, bacci ya ɗauke su. Hajiya Sara ko duk abin da yake faruwa jiya tana jin lokacin da Samha ta je part ɗin Haidar, daɗi kamar ya kashe ta, don a zatanta Amar ya mutu, gaba ɗaya burinta zai cika. Gashi yau gaba ɗaya Samha bata fito ba, babu damar shiga ta ga halin da Amar yake ciki. Samha ko wani zazzaɓi ne da ciwon kai ya tayar da ita, gajiri sai amai take. Najib ta kira. Bugu ɗaya ɗauka, ta sanar da shi halin da take ciki. Sadiya ya tura tare da direba ya kai ta ya duba Samha. Gwajin farko ya tabbatar da zazzaɓi, tana ɗauke da zazzaɓi mai zafi. Shi dai Amar na kwance yana sauraron Dr. Sadiya ta ƙarasa magana, ta ce, na biyu kuma tana ɗauke da cutar ulcer, saboda haka sai ki kiyaye da cin abinci, duk wani abu da zai tayar miki da ita. Samha ta ce, zan kiyaye insha Allahu. Ta raka ta har ƙofar falo ta wuce, kannan ta rufe, ta dawo kwanciya ta yi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yau kusan makara suka yi sallah asuba, bata koma barci ba. Kicin ta shiga saboda yunwan da take ji sosai, jikinta har rawa yake. Tea ta fara haɗa ta sha, kannan ta shiga haɗa musu breakfast. Sai 8:30 ta fito, ruwan wanka ta haɗa ta yi wa Aman, kannan ta bashi magani, kannan ta saka masa wasu kayan hutawa masu kyau. Ita ma ta shirya, ta tura sa zuwa falo, ta haɗa mai breakfast ta bashi, sai da ya ƙoshi kannan ta ci nata. Zama ta yi kusa da shi tana kunna TV. Wayar ta ce ta yi ringing, duba ta yi, Sumi ce ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, Samha, sau biyu ina zuwa gidanki gateman ya ce ba kwana gaba ɗaya, hope dai lafiya. Ajiyar zuciya Samha ta sauke, kannan ta ce, Amar ba shi da lafiya, muna gidansu shi yasa. Sumi ta ce, ya salam, turo min address ɗin, gani nan zuwa. Samha ta tura mata. Haidar ne shigo da Najib, suka gaisa, kannan suka yi wa Amar magana, duk da baya mayarwa amma yana amsa musu da idanu. Haidar ya ce, yau dai mun hutar da ke Anty Samha, bari mu fita da shi ya ga gari. Dariya ta yi, kannan ta ce, to Allah ya tsare, ya kai ku lafiya, da ku lafiya. Suka amsa da amin. Tura su suka yi zuwa waje, suna ƙoƙarin saka shi mota Daddy na fitowa. Kai kai kai, ina za ku je da shi ne? Najib ya ce, Daddy, zazzaɓi yake damunsa, za mu je hospital ne. Ko za ka zo mu je tare ne? Daddy ce, a ku je kawai. Ya faɗa tare da shigewa cikin gida. Hajiya Sara kuwa tana sama tana kallon abin da ke faruwa, saboda haka da sauri ta sako tare da ɗaukan key ɗin motarta ta bi bayan su. Haidar ne ya kula kamar ana bibiyar sai ce, ya Najib, kamar fa waccan motar bibiyar mu take, saboda haka mu sauya hanya ko mu wata dabara. Duba Najib ya kanne ya ce, Hajiya Sara ce fa ke bibiyar mu. Tana da matuƙar wayo, saboda haka kaga idan muka miƙe kan titi zai kai mu gidan cin abinci ne, dama muna zuwa wurin wani lokaci, mu je can kawai. Ba su tsaya ba sai restaurant, parking suka yi tare da fitowa da Amar suka shiga da shi ciki. Hajiya Sara kuwa gefen hanya ta yi parking, tana nan cikin mota tana hango shigar su cikin wurin. Zama ta yi tana jiran fitowarsu. Najib kuwa ba su wani jima ba suka bi ƙofar baya suka fita ba tare da mota ba. Napep suka hau ta kai su inda za su je, kafin su dawo aka sauke su ta baya suka shiga cikin restaurant ɗin suka fito da motarsu. Hospital suka nufa, Sara na biye da su ciki har suka shiga. Najib ya ce wa Haidar bari ya ga Dr. Sadiya ya fito. Bai jima bai fito suka dawo gida. Hajiya Sara ta riga su shiga, da sauri ta yi parking ta shiga cikin gidan. Haidar ya ce, wallahi matar nan muguwa ce ajin ƙarshe. Najib ya ce, ni zan baka wannan labarin don kai baka ga komai ba, yanzu ne ka fara gani. Haka suka shiga cikin gidan suna hira, wurin hutawa suka zauna. Sumi kuwa ta zo gidan, Samha ke mata bayanin abin da ke faruwa. Cikin tausaya Sumi ta ce, Amina, kin yi min abin da ba zan taɓa manta da ke ba. Akwai wani malami da ke can cikin wani ƙauye da ke garin mu Nasarawa. Babu kalan maganin da baya ba da ba tare da an je da mara lafiya ba. Bayanin kalan ciwon kawai za a yi mai, sai a tafi da kayan mara lafiyan da yake sanye da su lokacin da abin ya same sa. Zan je har ƙauye na karɓo mai magani, da yadda Allah kar ki gaya wa kowa, tun kafin na dawo za ki fara ganin sauyi a tare da shi. Rungume ta Samha ta yi, kannan ta ce, na gode Sumayya, Allah ya saka miki da alkhairi. A gidan Sumayya ta wuni, sai yamma ta shirya za ta wuce. Samha ta ɗauko mata riga Amal ta saka cikin jakarta, ta raka ta har wurin motarta, kannan ta wuce wurin su Amal. Tana faɗin, yau gaba ɗaya kun manta da ni, hira ku kawai kuke yi. Haidar ya ce, Anti Samha, waccan ƙawarki ce? Samha ta ce, eh, ka santa ne? Ce, a yau na fara ganin ta. Ya faɗi yana ɗan sosa kai, dariya suka yi. Amar shi ma ya yi murmushi. Najib ya ce, Ali, ko dai ka kamu ne? Murmushi ya kanne ce, gani nan dai. Sama ta ce, ka faɗi gaskiya, kar a zo a yi maka ƙafa. Ya ce, idan an yi mu ƙafa laifinki ne. Kiran sallar Magrib ne ya tayar da su. Sama ta ɗauko wa Amar jallabiya, Haidar ya saka mai, suka tafi masallaci. Ta koma cikin gida. Washe gari Sumayya ta sanar da mahaifiyarta halin da ake ciki, addu'a ta yi mata sosai kannan ta kama hanya zuwa Nasara. Ɓangaren Inna Talatu kuwa, Tahir ya turo iyayensa, an yi komai, an ɗaura aure, amma shi bai zo ba. Haka taro ya watse, iyayen nasa na ta raba jama'a kuɗi. Da yamma Inna Talatu ta yi sallama da maƙwabta saboda ya ce zai zo ya ɗauke ta da kansa, baya son mutane. Ana magariba ta yi wanka, ta shirya cikin lace mai kyau, doguwar riga, ta sha kyau kamar ba za a mutu ba. Ta sha magungunan mata har cikinta ya cika tab. Ta dafa kaza da wasu ruwan ganye, ta ci kaza, ta shiga cikin ruwa ta zauna, haka take ta yi har zuwa yau da za ta tare. Ko yanzu wani abu ta haɗa a kofi ta sha kannan ta wanke bakinta, tana nan zaune tana jiran zuwan Tahir. Sai ga kiransa ya ce ta fito, ya turo direba ya ɗauke ta. Jiki na rawa ta fito. Ta rufe ɗaki da gida kannan ta shiga, maƙwabta suka hau hanyar da yake motar baƙin gilas ne da ita. Komi ba ta gani, tafiya mai nisa suka yi har ta fara bacci direba ya tashe ta sun ƙaraso. Fitowa ta yi wani tangamemen gida mai girman gaske, ga haske ya zagaye gidan. Tahir ne ya zo ta baya ya rungume ta yana faɗin, "Oyoyo my love." Ajiyar zuciya ta sauke don ta ɗan tsorata, ta ce, "Oyoyo masoyina." Hannunta ya ja suka shiga cikin babban falon suka zauna, ya ɗaura kansa a kafaɗunta yana lasan wuyanta ya ce, "Baby na, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ga wani ƙamshi na tashi a jikinki kamar an sauya min ke." Inna Talata ta ce, "Ai ban kai ka kyau ba masoyi." Dariya ya kanne ce, "Kin ga masoyiya, zo mu je ciki, a matse nake wallahi, ganin ki gaba ɗaya ya tayar min da sha'awa." Bedroom suka shiga, ya rage musu hasken room ɗin kannan shiga cire wa Inna Talata kaya saboda har ya cire nasa. Kan bed ya sauke ta yana murza mata breast ɗinta masu kama da slippers, bai yi wani wasa da ita ba, ya afka mata da ƙarfin tsiya. Sai da Inna Talata ta saki wani ihun azaba, shi kuwa sukuwa kawai yake a kanta yana nishi da ihu kafin ya fara wasu maganganu da jin abin da yake faɗi. Kai da jin abin da yake faɗi ka san wani babban ɗan ƙungiyar asiri ne, ya jima yana wannan yanayin kafin wani abu ya zo kamar hayaƙi ya tara hannuwansa, abin ya sauka akan tafin hannunsa. Fitar da bananan sai ya daga cikin headgear ɗinta ya tura mata wannan abin kannan ya mayar da abarsa ciki ya ci gaba da caccakar ta. Inna Talatu ko kuka take kamar za ta mutu saboda azaba, babu alamar tausaya a tattare da shi. Ya fi ƙarfin awa 2 kafin ya sauka. Wanka ya kanna ya bar bedroom ɗin ba tare da ya bi ta kanta ba.